بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا، آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu rana ta wato 16 ga watan Ramadan, wanda kuma ya ba mu iko muka haɗu lokaci abin da ya sauka Wato tafsirin ayoyin Qur'ani, sannan kuma muka zama cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da lafiya har muka samu zuwa masallaci. Muna gode masa, wanda muke fatan Allah ya samu idan aka wato saurari abin da ya saukar a littafinsa. Allah ya mana da taimako. To muna ci gaba da magana a kan abin da shafi Yahudu da Nasara da yadda suka guje wa annabawansu, suka juya musu baya, ya zama to annabin ƙarshen da ya zo da suka juya wa baya shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ko kuma suka canza abin da ya zo da shi, suka koma maimakon bin abin da ya zo da shi kuma sai aka koma ana bauta masa, ko kuma aka ba shi wani wato matsayi na tunani daban. Kuma haka ne kawo mutane sosai har ta kai ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanai masu yawa game da yadda za a fahimtar da al'umma wannan kurakurai. Daga shi akwai abubuwan da suka zo a wannan sura ta Imran, akwai su a wasu surorin, amma wannan sura ta ƙunshi yawa daga cikin bayanai na shi kanshi Annabi Isa tun daga asalinsa, tushensa da komai, da kuma abin da ya biyo baya, sannan kuma da arangamar da ya sha tare da waɗanda yake ƙoƙarin yana fahimtar, da kuma yadda suka kuskure wa fahimtarsa aka yi samun jami'a. Har ka kai inda Allah yake cewa: ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tawratu wal injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Shin ba za ku yi hankali ba ne? Me yasa kuke jayayya game da lamarin Annabi Ibrahim? Kowane ku yana cewa ɗansa ne, ko kuma Yahudu sun ce nasu ne, Nasara sun ce nasu. To me yasa kuke wannan bayan shi ya zo da daɗewa da jimawa kafin ku bayyana? Shi ya zo da jimawa. Annabawan da ku kuka makale musu zo, shi ya jima da zuwa shi Ibrahim da barin duniya wasu. Har aka kai da Allah yake cewa: ya ku waɗannan, ha antum ha'ula'i, ga kunan ya ku waɗannan, hajjtum fi ma lakum bihi ilm, kun yi ja in ja a kan abin da kuke da masaniya. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. To dan me kuke jayayya kuma akan abin da ba ku da masaniya? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alhali Allah shi yana sani, ko kuma ku sani ba. To har mun kawo wannan wajen. In our discussion previously, we have reached this point of discussion where Allah Subhanahu wa Ta'ala was narrating the incidents, the occurrences of that time, things that happened between the followers and the messengers that came at that time, yani Musa and Isa alayhi salam. But it reached the extent of these three main things about Abraham alayhi salatu wasalam.
which are contrary to what Abraham was about or what his message is about. So, during the, of course, they attach him to themselves or themselves to him. But Allah said, "O you, the people of the book, if you argue on what you have knowledge, that is fine. But why argue on what you have no knowledge?" Why? Abraham came a long time with the prophesy before the arrival of Moses alayhi salam, Isa alayhi salam. If you can say something on what you are aware of, or who lived with you, or who came during your time, why say something on the person that came before your time? Can't you reason well? You have to reason well. If you have no knowledge of anything, keep quiet about what you don't know about yourself. To bayan Allah ya gama wannan, ya ce a yi shiru a kan abin da ba su sani ba. To sai malamai suka ce wannan ɗabi'a ta Yahudawa ce. Duk wanda suka ɗauke ta suke yi, ko da a wani zamani ne, su ma mun ga sun ga tafarki Yahudawa ne. Jayayya a kan abin da ba mu sani. To bayan ya gama wannan, to sai yake cewa Ibrahimu Yahudiyyan. Wannan aya ita za mu cewa ma kana Ibrahim cewa.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah madaukakin sarki ce annabi karanta jiya. Allah madaukakin sarki ce Annabi Ibrahim bai kasance Yahudiyan ba, wato shi ba Bayahudi ba ne. Wala Nasraniyan, kuma shi ba Nasara ba, shi ba Nasara ba ne, ba Nasara ba ne. Yahudu sun ce Uzair ɗan Allah, su kuma Nasara sun ce shi Almasihu ne ɗan Allah. To saboda haka, kasancewa shi kuma Annabi Ibrahim bai yarda Allah na da ɗa ba, kuma bai yarda a yi shirka da Allah ba, kuma shi ya zo wato da tsari ne miƙaƙƙe na bautar Allah ɗaya, shi ne musulunci. To saboda haka sai Allah ya ce, walakin kana hanifan muslima. Shi Annabi Ibrahim ya kasance mai bin miƙaƙƙiyar hanya ne, kuma shi musulmi ne mai miƙa wuya zuwa ga Allah, mai sallamawa, mai bin abin da Allah ya saukar na tauhidi, mai kaɗaita shi wajen bauta, bai bautar gumaka. A lokacin sa ma su baban shi suna bautar gumaka, amma shi bai bauta wa gumaka ba. Annabi Ibrahim ba bai bauta wa gumaka ba. Domin lokacin ma da ya fahimci cewa su baban shi sun fita bayan gari ba sa gida, ya je ya samu gumakan ne sun same su da gatari. Sai ya ɗauki gatarin sai ya bar guda ɗaya da ya sassa yawa ne ɗakin bauta ya shiga. Gumaka yawa sai sassare su. Wato an ƙera halitta ta ƙasa, amma ta wasu wanda suka gabata irin kamar a ce waliyai, wani wato mutanen da da irin waɗanda ake yi da su ake Garin mutanen ƙwarai. Irin su aka yi gumakan wanda ake ce musu waliyai ne. To irin su aka yi gumakan wasu. Aka sassaƙa aka ajiye. To shi ne da ya ga sun sassaƙa shi sai kan babban gunki. Sai ya rataya mishi wato gatari a kafaɗa. Da ya rataya musu ya tafi abin shi. Da suka dawo daga bayan gari kuma daga sun je bautar taurari, daga bautar taurari da suka dawo, domin dama da sun tashi sun fita da shi cewa shi ma ya bi su a je a yi abu a yi bautar taurari. To da shi ya ji kawai fa nazara nazara fil wa qala inni saqim.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين.
Saboda haka lokacin da suka ji wajen bautar gumaka a bautar taurari a matsayin allolin sama ko a allolin ƙasa, da ya je ya daga kai sama kawai sai shi kan shi a ciwo za ka zai fi gida, sai ya juya ya wasu kawai. To da ya dawo gida sai ya zo ya sassara gumaka, ya sassare su, sai ya ɗauki takwabin ko kuma gatarin, sai ya rataya wa kuma sai ya zuwa wani. To shi ne suka dawo daga bautar taurari bayan gari, suka zo cikin gari, suka zo suka shiga ɗakin bautan kuma gumaka allolin ƙasa. Sun zo suka ga abubuwa kwanci da ƙasa gumaka. Sai hankalin su ya tashi. Suka ce, man fa'ala hadha bi alihatina?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه إذا لمن الظالمين.
Suka ce, waye wannan aika haka? Wane ne ya yi wannan aika ga allolin? Waye ya rubuta mana su? Who damaged our lords? Who did this act? Sai aka ce musu, sai suna tambaya, aka ce musu, ai mun ji wani matashi yana aikata.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Suka ce ai mun ji wani matashi da ake kira Ibrahima yana aikata su. We heard that he is called Abraham abusing them. So it seems he was the one that did that dirty act, or that destroyed them, or destroyed them. Sai aka ce, suka ce muna zaton shi wannan aiki, za ka ɗanyen aikin da shi ya yi. Sai aka ce fa'atu bihi ala a'yunin nas. A je a zo da shi.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce a je a zo da shi. Sai suka ce a kama shi a zo da shi. Zai fuskanci wato tambayoyi masu tsanani. Za mu masa tambaya kuma a hukunta shi. He must face the consequence. So he should come here and answer questions. We will interrogate him to find out, is he really the one? Sai aka ce, wa ya aikata wannan aiki ga allolinmu?
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Suka ce, kai Ibrahima, muna ganin ka mai hankali, a ce kai ne ka zo ka musa mana allolin mu da sani. We assume you to be a reasonable person. So we are why they destroy our gods? Don't you know that you are worshiping them? He said to them, "No, I wasn't the one. But ask the main one. If really he is speaking, he will know who does that, the rest, or who is released." Suka ce da sai ya ce musu, ba ni ya aikata ba, amma ga wannan da ba shi da shi yana magana da gaya wane ne ya aikata wannan aiki da sauran, zai ba ku labari. Tambaye shi. Sai suka ce mishi, ba ya san baya magana da ka kace mu tambaye shi ma ai magana ba ne ba mu. Ya ce a to baya magana kuke bauta mishi. If you say that he's not hearing, he's not speaking, he can't talk, why don't you who cannot talk? Who cannot you or who doesn't know what you can do or who doesn't know what you can. Why don't you do such a thing? Me yasa kuke bautar abin da bai san ma kuna yi ba, bai ji ku, bai ji ku, bai magana? Bai shi tana abin da kuke aikata. Tunda ku ba kuna hankali. Kun zo kuna bautar abin da bai san ma kuna yi ba. Suka ce, suka yi shiru, suka ce, kai, ya wannan magana ta da ma. Ya kamata kawai mu kama shi a kuma da kuma shi kawai mu huta. Shi ne suka shirya yadda za su yi makirci ƙona shi wuta, ka jefa shi a ciki don ya ƙone, saboda ya saba ma addinin gargajiya ko kuma na iyaye da kakanni. Sai ya yi addu'a ya ce, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Kamar yadda hadisin Bukhari, Allah ya isar mini, madalla da madogara Allah. Shi kenan sai wuta ba ta ƙona shi ba, domin Allah ya ce mata, ya ke wuta,
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, sai muka ce da ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Zama mai sanyi kuma sanyi mai aminci a kan Ibrahim. Wato zama mai sanyi kar ki ƙona shi. Kuma sanyi kar ya cutar da shi, wato kar ya yawa, kar ya kowa. Domin tun da Allah ya ce ta yi sanyi, idan ya ta gudu bai mata da ba, sai sanyin ya mai da shi a gaba kuma. Sanyi sai ya yawa. Wato saboda haka sai wuta ba ta ƙona shi ba. To manzo Allah ya ce addu'a yayi lokacin da ya ce hasbi Allah wa ni'mal. Abin da ya faɗa kenan. Yana faɗin wannan, Allah ya isar mini, madalla da madogara shi, sai Allah ya ce ko wutar kar ta ƙona shi. Ta ke ci amma kar ta ƙona shi. Kawai ta mutu ba amma ba ta ƙona shi. Sai ta koma da sanyi kuma. Kuma sanyin ba mai cutarwa. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya kuɓuta daga wannan makirci. Har suka koma suna mamaki, me ya faru, wa ya kare ta, ba su labarin shi. Da su ba su yarda shi ba, shi ne kare shi. Saboda haka sai ya zama to ba su iya ƙona shi ba. Kafin babansa kuma ya zo za ta cewa to ya iya ba shi kuɗi kawai gaba ɗaya. Tunda dai ba iya ƙona shi ba, to kawai ya iya ba shi kuɗi gaba ɗaya. Ya ce da abin ma ne. Shi ne a ƙarshe dai baban ya zo kuma shi ne kuɗi.
To abin nufi dai, Annabi Ibrahim ya fuskanci wato ƙalubale. Abin da ya sa kuma, saboda shi ya zo da tsarin a bauta wa Allah ba gunki ba, ko kuma ba gumaka ba. Kar a bauta ma wani Allah. Shi yasa ya fuskanci matsala. Shi yasa ya fuskanci matsala. Saboda an ce kada ya bauta ma, wato, kada ya bauta ma wani. Saboda haka sai ya zamanto ya fuskanci wannan. Duk wanda ya zo da irin wannan sako na cewa a daina bautan komai sai Allah, ya fuskanci. Yasa har yanzu musulunci ne da fuskantar barazana a duniya. Saboda kiran da yake yi ne na bautan Allah da bautan Allah. Dole a fuskantar wannan. Domin wasu mutane suna bautan wuta ne, wasu na bautan taurari, wasu na bautan rana, wasu na bautan wata, wasu na bautan bishiya. Wasu kendir ne ma Allah za su siyo kendir a shago su saka shi bauta mai neman ƙarin su wani tsarin kulawa. Shi ne Allah. Kaga kowa da irin fahimtar shi. Kamar yanzu a wani sashe na ƙasar China ba a cin naman shanu saboda suna wasu. To haka kuma a Farisa, wani sashe na Farisa da ana. To abin nufi dai, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya fuskanci waɗannan abubuwa ne saboda ya zo da saƙo irin na annabawa a kira mutane zuwa ga bautar Allah. Abraham alayhi salatu wassalam faced a serious challenge from his people, including his dad, just because he was inviting people to worship one God, Allah subhanahu wa ta'ala, the Creator alone, without worshiping the idols that they worship at that time. He's against worshiping of any other thing, particularly those idols. So that is why they objected him. In fact, they tried to persecute him. In fact, they chased him away from the town. Because his father said, "لأرجمنك." If you refuse to comply,
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ka gani ko? Kaga ƙarshe sai da babansa ya ce zai jefe shi, ya tafi ya ba shi wuri zai jefe shi. Sai ya ce, to, aminci ya tabbata a gare ka ya baba. Sannan kuma ni akwai abin da na sani da baka sani ba. Bayan wannan kuma zan roƙa maka Ubangiji ya gafarta maka, dan na san ba ka kan fahimta ta daidai, kana kan kuskure. To kaga daga ƙarshe shi ɗin ma an hana shi ci gaba da neman gafara, da cewa ya fara neman gafara, kuma a ƙarshe aka ce masa gafara ba za ta yi ba. Kuma wannan gafara da ya ce zai nema shi ne a cikin suratul Tauba ake cewa, wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma kana istighfar Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Istighfari ko neman gafara da Ibrahim ya wa babansa amma lokacin da ta bayyana cewa shi baban maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai ya kuɓuta daga gare shi, wato ma'ana sai ya rabu da shi, ya dawo ya yi sake shi gaba ɗaya, ya koma ya kaɗaita. Kuma shi Annabi Ibrahima ya kasance wato mai yawan kuka ne, wato mai laushin zuciya ne. Saboda haka tausayi ne ya sa shi wannan, shi ne tausayi ne. To sai Allah a nan yake cewa ha antum, yake cewa ma kana Ibrahim yahudiyan. To tun da kuji a bayanan da aka mana yanzu, a wannan bayanan da ne aka kai ya nuna cewa shi bai bauta wa wani Allah ba san rayuwarsa bai goyon baya, tun daga shi har ya sassa kuma kuma ga shi can ya ƙi bin ma babansa, ga shi kuma ya juya wa mutane baya saboda kawai su suna shirka. Da haka kuma kenan shi ba Bayahude ba ne. Sannan yake cewa ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan. Shi Annabi Ibrahim bai kasance Bayahudi ba, kuma bai kasance Banasare ba. Walakin sai dai shi kana hanifan, ya kasance mai bin miƙaƙƙiyar hanya, mai tafiya a miƙe, ba son zuciya. Musliman, kuma mai miƙa wuya zuwa ga Allah, mai sallama, wato mai miƙa wuya zuwa. Wato shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam mai bin Allah ne sau da ƙafa, ba mai shirka da Allah ba. Wato shi mutahannifan ne an shirki, qasidan ila al-iman, shi mai gudun shirka ne, mai kauce shirka ne, ya kauce wa kuma shi mai bin hanyar zuwa ga imanin bauta Allah da ya ce la ilaha illallah. Domin shi Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, domin shi bai kasance tare da mushrikai ba, ba a cikin su, amma shi bai ba. Bai yi abin da ake ba, ya san aiki ne da abin da kuskure na laifi bai yi ba. Abraham is not a Jew or a Christian, but he is a Muslim because he followed the straight path, on which Satan cannot invade the person if he sticks to it. Whoever follows that way, Allah subhanahu wa ta'ala will protect him from the evilness of all evils, including the Satan. And he is not among the unbelievers that used to ascribe partners to worship Allah subhanahu wa ta'ala in joining partnership. He is not among them. He is a person that unifies his religion to the worship of Allah as a single entity, without attribution of partnership. Saboda haka sai Allah ya ce, inna aulan nasi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, inna aulan nasi Ibrahim. Hakika mutumin da ya fi kowa cancanta a yi masa biyayya, farkon wanda ya dace a masa biyayya shi ne Ibrahim. Tun da shi tun farkon rayuwarsa ya kauce ma shirka, ya kauce ma haɗa Allah da da haka shi ya fi cancanta a yi masa biyayya, a bi shi sau da ƙafa. The person that deserves to be followed at the beginning is Abraham. If you are looking for someone to imitate or to copy his life or his pattern of conduct, Copy the life of Abraham alayhi salatu. Follow the decision of Abraham alayhi salatu. Allah ya ce shi ne farkon wanda ya kamata. Mene? Saboda shi ne kakan annabawa, shi kanshi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo daga tsatson Annabi Ibrahim, wato daga tushensa daga Isma'ila ne, Isma'ila kuma ɗan Annabi Ibrahim. Wa hada nabi, shi yasa da ya magana ya ce, sai ce lallabi na tabu da waɗanda suka bi shi, wato ma'ana duk waɗanda suka bi za su bi wani su Ibrahim, ko kuma a bi waɗanda suka bi Ibrahim, a bi Ibrahim ko waɗanda suka bi shi. Annabawa sun zo bayan an samu annabawa kafin Annabi sallallahu alaihi da suka zo bayan Ibrahim. To shi yasa sai aka ce lallabi na tabu, sai waɗanda suka bi shi suka biyo su bayan sa, wanda su ma sun yi imani irin nasu, wato waɗanda aka biyo su bayan shi irin su Musa, su ma ya kamata a bi su. Zai ce wa hada nabi, shi ne wa shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya kamata a bi su ne saboda me? Saboda dukkan sun zo da sako iri ɗaya ne, kuma dukkan su al'umma ɗaya ce. Inna hadhihi
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ya ce saboda inna hadhihi ummatu, domin waɗannan da Annabi Ibrahim ɗin da annabawa da suka biyo bayan sa da kuma shi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su al'umma ce guda ɗaya, ɗaya ɗaya al'umma ce, ummatan wahidatan, al'umma ce guda ɗaya. Ni kuma Allah ne ya Ubangiji ku bauta ni kaɗai, insha Allah. Wato ma'ana a bi Annabi Ibrahim, a bi sauran annabawa, a bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ne na ƙarshen wanda ya zo a ƙarshe, shi ne khataman nabi ko. To dukkan saƙon su iri ɗaya ne, kuma dukkan al'umma ɗaya ce, abu ɗaya ne suka zo da shi, dukkan saƙon juna ne. Kamar yadda duk musulmi ɗan musulmi ne, sai dai shi ne ya sa saɓani ya shigo cikin mutane, ya rarraba kan al'umma saboda fahimtoci da aka sha bamban kai, wanda kuma shi ɗan yake sawa abin sai ya yi girgirinta, wato ya yi girman da za a kasa fahimta. To sai ce Annabi Ibrahima da shi da wannan tawaga na annabawa da kansu wanda suka zo da sako iri ɗaya, shi ne saƙon la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi kuma saƙon la ilaha illallah annabi zamanin Rasul kuma wane ne a zamanin shi ne a wannan zamanin. A gane saboda ka sako iri ɗaya. The series of messengers, Abraham himself and the messengers that came after him, and Muhammad instead of them, all came with the same message. And that message is to worship one God. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ له. You are commanded to worship Allah, purifying the worship for His sake, worshiping Him alone, without sharing the worship with any other thing. You should not worship Allah and worship someone else or something else. You worship Allah alone. That is what they came with. That is what the message they brought about. Their message is to invite us to worship one Allah, or the Creator that created us, Allah subhanahu wa ta'ala, who deserves to worship alone. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce to wallahu waliyyul mu'minina. Ya ce wallazina amanu, ya ce wa hadha nabi, da wannan annabi shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce wallazina amanu. You are to follow Abraham The messengers that came after him, Musa, Isa, and هذا النبي Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and the true believers that followed the messengers or that are companions to the seal of the messengers, that's Muhammad sallallahu alaihi wasallam. True believers are the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wai da aka ce wallazina amanu, to su ne sahabban Annabi Muhammad. Don an yi su ne daga sunan shi da aka kawo sahabbansa kenan Annabi Muhammad. Da aka ce a bi wannan annabi, sai aka ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani. Su ne wa? Su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sa ma su ne aka fara sauka musu da ya ayyuhan ladina amanu, su aka fara ce musu ya ku masu imani. Shi yasa duk mai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole ya so sahabbansa, dole ya so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi abin da suka ƙunshi. Kamar yadda ayar Qur'ani ta ce, wa man yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Wannan ayar ta ƙara fito da wannan ma'ana a fili. Ta ce, wa man yushaqiqi, duk wanda ya saba wa manzo, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta zo gare shi, ga Qur'ani, ga hadisan manzon Allah, ga bayanin magabata, amma sai mutum ya yi ƙememe, ya yi kunnen abin nan ƙashi, ya ƙi sauraron ko ya aiki da abin da aka zo da shi. Shi ne min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi wani tafarki ba na mu'minai ba. Malamai suka ce sahabbai ake nufi a nan. Ya bi wani hanya ba ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma tawalla, abin da ya ɗauko ran kiyama za a tura masa kayansa, wa nuslihi jahannam, sai a tura shi a wutar jahannam, a jefa shi a wuta. Ma'ana aikinsa za a mayar masa a ƙi karɓa, sannan za a saka shi a wuta, shi da aikinsa. Abin da ake nufi dai shi ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne al-mu'minina da aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, to mu'minan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk musulmi dole ya so manzon Allah tare da sahabbansa. Shi ne dole sai ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba haka ba to ka samu matsala. Wallahu waliyyul mu'minina, Allah shi ne majibincin mu'minai, wato shi ne mai kula da lamarinsu. Allah shi ne mai kula da lamarinsu, shi ne abin dogaransu. Shi ne abin kula da lamarinsu. Wato ma'anar magana, duk mutumin da kuma da muka gama karatu sun fi gyara. Duk mutumin da ya ce ya yi imani da Allah da manzonsa, to ana so kuma ya yarda zai yi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zai yarda da abin da suka tafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma jigajigan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suka yi imani da manzon Allah, suka gan shi ido da ido, suka yi maganarsa, suka ci tare, suka yi sallah tare, suka yi jihadi tare, suka yi sallar jana'iza tare, suka yi makabarta tare, suka yi komai tare, suka yi duk abin da ake yi, suka yi ma a auratayya a tsakaninsu. To kaga su kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga bai halatta wani ya zai zage su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zage sahabbai, kada ku zage su, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce abin da suka yi ba ku iya, ƙoƙarin da suka yi wa addini ba ku iya. Ya ce saboda haka kada ku zage su. To kaga a yanzu bai kamata a samu wani ya zo yana cikin musu albarka. Cikin mutum da shi bai ga annabi ba, bai ga wanda ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba, bai ga wanda ya ga wanda ya ga annabi ba, bai ji ƙanshin wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah ba. Amma kuma yanzu yana tsine ma waɗanda su sun ci abinci tare da Annabi Muhammad. Ya gayyace su walima gidansa, sun je sun ci abinci. Sun yi sallah a bayan a masallaci. Ba ma haka ba, an binne wasu tare da shi. Wato ma'ana ga kabarin shi ma haɗa shi da wani su. To sai wanda shi bai taɓa ganin irin wa'ancan sahabban ba, ba ma da sahabban ma bai gan su ba. Eh, in an gama karatu sai a gyara. To saboda haka bai kamata mutum ya ce zai zo ya zagi sahabban ba. To yana daga cikin irin sabanin da ya sa aka samu rabuwar kai tsakanin musulmi. Irin wannan sabanin yana daga ciki wanda dama malamai suka ce abu uku ke kawo saɓani. Abubuwa uku suke kawo saɓani a cikin musulmi. Abubuwa uku suke sawa a samu saɓani. Na farko, wato jahilci, rashin ilimi. Abu na biyu, kuskuren fahimta. Abu na uku, san rai, san zuciya. Wannan abubuwa uku su suke kawo saɓani. Idan musulmi suka fahimci junansu akan wannan abubuwa, to kansu zai iya haɗuwa su zama abu ɗaya. To amma ba za a iya fahimtar juna a zama abu ɗaya ba sai an cire san rai. Domin me? Shi kaɗai ne bayan ba shi da magani, shi san rai ba shi da magani. Ba abin da zai iya sawa mai bin son zuciya ya yarda a haɗa kai, saboda ya san cewa shi abin da yake bi ɗin ba zai iya barin sa ba, ko da ya san kuskure ba zai iya bari ba. Ba zai iya bari shi ba ko da kuskure. To saboda haka babban abin da ya sa musulmi suka samu wato saɓani wanda yake mai girman gaske ne. Amma saɓani na kurakuran fahimtar furu'a, kamar hukuncin wato a kamar ɗora hannu a ƙirji ko saukewa a wajen sallah, ko hukunci abin da ya shafi wato sigar yadda za a yi ita kanta sallama, ko abubuwa da suke ne wa'anda suke na hukunce-hukunce ba su shafi asali ba, ba su shafi tushe ba asali. To irin wa'annan abubuwa da aka fahimci juna da su. Duk da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun yi saɓani a lokacin. Akwai lokaci, misali ne za mu bayar saboda ba lokaci. Misalin da za mu bayar shi ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ina so ku tashi ku tafi Banu Quraiza. Wato wani ƙauye da aka yi malakabi da Banu Quraiza, nake so ku je wannan waje domin me? Mala'ika Jibril ya zo ya ba shi labarin cewa kafiran gurin suna shiri su kawo masa wato ake irin harin da ba a yi tsammani ba ko a faɗi. Saboda haka yake ku je ku same su kafin su su zo su faɗo mana. Sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tashi suka ce ya Rasulullah, mun shirya kuma za mu kama hanya. Duk da ke wasu su ma suna da raunuka a cikinsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma kada da asar ta muku sai a can. Ku tafi, kada da asar ta yi muku sai a can Banu Quraiza.
Suka ce an gama, suka kama hanya. Suna cikin tafiya kawai sai lokacin sallar la'asar ya yi, amma ba su kai Banu Quraiza. Kuma manzo Allah ya ce kada la'asar ta musu sai a can. To sai suka yi sallah. Sai rabi suka ce to tun da lokaci ya yi, mu tsaya mu sallah, mu ci gaba da tafiya. Sai wai ta rabi suka ce kai, kun manta maganar manzon Allah da ya ce kada la'asar ta musu sai a can? Da haka mu ba za mu yi sallah ba sai mun je can. Sai wancan rabi suka ce a mu a fahimta ba yana nufin in lokaci ya yi kada mu sallah ba. Abin da yake nufi, mu yi sauri mu isa can kafin la'asar, bi ta sauri mu isa kafin la'asar, shi ne abin da yake nufi. Amma ba yana nufin idan lokacin sallah ya kada mu sallah ba. Saboda haka mu yi haƙuri mu sallah tun da lokaci ya yi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Domin sallah wajibi ce ga mu'mini, ga mu'mini dole su yi sallah, kuma bayan wajabta musu kuma lokaci ƙayyadajje, wato an sanya lokaci, akwai fixed time, so ba a so a wuce lokacin. Sai wancan suka ce to gaskiya sai dai mu jira mu yi sallah, amma mu ba za mu yi sallah yanzu ba sai mun je Banu Quraiza, tun da ya ce la'asar ta bana sai a can, to sai a can za mu yi sallah. Kun ga duka sun saba wa Allah ne, amma sun saba wa juna. To don ka san su saɓanin su ba na son zuciya ba ne, na fi sabilillahi ne, fahimta ce kawai. Kowa haka ya fahimta, ba wajen sa ya fahimta. Sai waɗancan suka jira waɗancan suka yi sallah. Kaga da saɓanin sallah ne a ko jiran su ba, duk da ba su manta da su. Suka jira suka yi sallah su. Ba a yi kace da ce da tada jijiyar wuya ba, ba a yi rikici ba. Da suka yi sallah sai suka tashi suka ci gaba da tafiya. Sai da aka je can su kuma da can sai suka yi sallah, suka yi la'asar. Dab da magariba sai suka yi la'asar ɗin su. To bayan sun gama komai da komai sun dawo gida, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce sun yi bayani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo bayanin abin da ya faru cewa bayan sun yi wa manzon Allah bayanin sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce duka kun yi daidai. Saboda me? Kaga sabanin su ba na son zuciya ba ne, fahimta ce, wannan ya saba ma wannan. Saboda haka dukkan su kowa aka ɗauki fahimtar shi yana kan daidai, amma dole akwai wanda kuma suka dace da fahimtar shi ne Ibn Qayyim ya ce waɗanda suka yi sallah su suka fi dacewa da abin da manzon Allah yake yi, domin yana nufin su sauri su sani, domin waɗancan irin bayan da ƙasar ta yiwu su fara shirin tafowa don su yi ko su cikin asuba ko kuma cikin dare su kawo hari. To ake so kafin la'asar a cikin don a hana su wannan tahowa da suke sani. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fahimtar ku ce kuna da cewa kada a yi sallah sai an je can, shi yasa ba ku yi sallah ba ku bari ku je can. Ko kuma na nufin sai a can za a yi la'asar, shi yasa kuka bari sai da kuka je can. Ku kuma kun fahimci cewa sauri nake nufin a yi sauri, wato ba wai a yi sallah ba, a yi sauri kawai, amma da lokacin sallah ya sai a yi sallah sai kuma ci gaba da tafiya. To kaga saɓani ne cikin saɓanin da sahabbai suka yi, wanda wannan saɓanin bai sanya su koma su baran da juna ba a wannan lokaci. Tunda manzon Allah kuma yana raye, da suka dawo kuma sai zama marji'in suna wannan suka sake koma da shi. Don me? Domin ya sake fahimtar da su a kan wannan. To, kuka tafiya ta tafiya a zuwa har lokacin da babu manzon ma gaba ɗaya, babu ma sahabban ma yanzu. Shi yasa sai saɓani ya ƙara nisa sosai.
Saboda sabon mata su ba tun suna ma kun ga an zo an yi rikicin yaƙin, wato Sayyidina Ali da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, wanda munafukai suka haɗa aka yi wannan rikici. Wato kowannensa fahimtar da yake ita, a fahimtarsa shi yana ƙoƙarin tabbatar da gaskiya ne a fahimtar shi, amma kuma ƙarshe aka sa sai suka yaƙi juna. Saboda me? Saboda wasu sun shigo sun kawo rudani a cikin wanda ba tare da za mu kawo ba, amma dai an samu wannan mushkila wanda hatta da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai da aka samu wannan saɓani, wasu suka ce ya mutu, wasu suka ce bai mutu ba. Sai na Umar na cikin wanda suka ce ba su yarda manzo Allah ya mutu. Gashi an mace ya mutu, yana kwance a ɗakin Aisha, yana kwance ya rasu, amma wasu sahabbai suka ce ba su yarda ba manzo Allah ya mutu ba. A nan ma aka samu saɓani, wasu suka ce sun yarda. Sai na Umar na cikin wanda ba su yarda ba, ya ce shi bai yarda manzon Allah ya mutu ba, kuma mutuwa ba ta isa ta kuma sai idan manzon Allah ba ta isa ba ta mutuwa. Kuma ya ce duk wanda ya ƙara cewa manzon Allah ya mutu, shi zai ba mutu lahira, zai aika da shi lahira. Ya cire takobi ya tsaya a masallaci yana ta kyarma, yana ta sai da sai na Abubakar ya dawo daga gona, ya yi tare da mutane an tattaru, ce ne aka ba shi labari zuwa wanda sai shi gida. Dama ya mutu a ɗakin Aisha, ko ya mutu a ɗakin Aisha. Ya je sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, sai ya sumbace shi, ya je ya buɗe shi, ya kalle shi, ya tabbatar ya rasu. Sai ya sumbace shi a goshi, ya ce ni ta hanyar wa mai ya rasu, kana da tsarki lokacin da kake raye, kuma yanzu da ka mutu ma kana da tsarkin ka, ko kuma kana da kamshi kana raye, kuma kana da kamshi kana mace. Da ya gama wanda ya yi masa addu'a, sai ya shi kawai ya rufe masallaci, ya fito ya zo masallaci, ya ce ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wanda ya kasance yana bauta Muhammadu ne, to ya sani fa Muhammad ya mutu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun. Amma wanda ke bauta wa Allah ba Muhammadu bai san Allah na yayi bai mutu. A cikin ku kusan da wannan. ثم تلا قوله تعالى وما محمد إلا
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
أفإن مات.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
نعم.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah madaukakin sarki, a wannan aya za mu tsaya insha Allah. Allah madaukakin sarki ya ce, wato a shi Annabi Muhammadu da ya gaya musu cewa ya ku mutane, duk wanda yake bautar Muhammadu to ya san cewa Muhammadu ne ya mutu. Idan kana bauta masa ne, to Allah ya mutu. Kuma kan ya budu laha, amma wanda ke bautar Allah ba Muhammadu ba, to shi Allah yana nan. Inna Allah shi ne bai mutuwa. Saboda haka Muhammad ne ya rasu da sai tabbas da mutum da, amma Allah na yi bai mutuwa. Sai karanto wannan ayar da Allah ya karanto cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad bai kasance komai ba face manzo, ko manzanni sun shuɗe gabaninsa. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Shin idan ma Muhammad ya mutu ko an kashe shi, to shin za ku juya akan dugadugan ku ne ku ce kun fara kini saboda ya mutu, ya rasu? To ina so ku sani cewa duk wanda ya juya akan dugadugansa ya ce ba zai musulunci ba dan Muhammad ya mutu, to ya san cewa ba zai cutar da Allah da komai ba. Kuma da sanin Allah zai saka wa masu godiya. Su ne waɗanda suka ci gaba da bautar Allah, suka ci gaba da abin da aka zo musu da shi na sako, ko da bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbansa kenan da wanda suka biyo baya. To a taƙaice dai abin nufi shine saɓani ne aka yi, amma da aka karanta wannan aya sai na maka yi bayani, Sai Umar ya zauna ya sai ake tafa sai ce wallahi sai ya ji kamar yanzu aka saukar da ita, na manta da ita. Ya ce wannan aya da ayi da sai na maka ya karanto yanzu, wallahi na manta da ita, shi yasa na yi abin da nake, wallahi na manta da ita, amma ai haƙuri jama'a, ai haƙuri, Allah ya cika mun zama. So kun ga abin da ake nufi, ana samun saɓani tun a wancan lokaci, amma abin da ya sa saɓani na wannan lokaci ya tsanani sosai, an samu waɗanda su ma suna sallah a matsayin musulmi, amma shi kan shi Qur'ani ma sun ce ba, ko kuma sun ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kansu ma sun kafirta su, sun kafirta waɗanda manzon Allah ya musu a cikin wato a cikin mutane wanda manzon Allah ya rayu da su, kaga kuma matsala. Ko kuma su zamanto su ɗauka cewa imanin ka ba zai cika ba ma sai kai idan ka ji ba ka so ko kuma ka lalace. To duk wannan kuskure ne. To wannan ire-iren wannan kuskure ne sa sai a kasa zama ɗaya, saboda to abin da kai da shi wanda bai da shi na imani, kaga dole a samu cikin. Sai in an dawo fahimta ɗaya cewa an da cikakke ne, ba abin da ya rage daga cikinsa, ba wani abu da ba daidai ba a cikinsa, kuma ba abin da ya rage da ba kawo ba, duk cikakke, ba wani wanda zai zo ƙarshen zamani da samu. Wannan shi ne asalin Qur'ani cikakke. Sannan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su suna son su baki ɗaya. Sannan bayan haka muna musu addu'a ta alkhairi. Sannan bayan haka Allah madaukakin sarki ya musu bishara da aljanna tun suna raye. Da haka muna musu kyakkyawan zato. Ba wanda muke wa tunani a cikin sai da muka, ba wanda muke wa tunanin cewa shi zai tabbata, babu. Dukkan su suna musu tunani su tafi. To duk wannan daga cikin fahimta da aka iya dunkule a zama. To Allah madaukakin sarki ya canza, ya ƙara mana tabbatuwa kan fahimta ta daidai, da shi wanda ya san gaibu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya kare mu daga fahimta ta kuskure. Waɗanda masu kan fahimta ta kuskure ya sa su gane cewa wannan fahimta ba daidai ba ne, su dawo ta kan daidai, domin kan al'umma ya haɗu baki ɗaya ya zamanto ta zama ɗaya ɗayar al'umma. Domin ko cewa da aka yi wa ta sun bi hablillahi jami'an, ai an kaga ce bi hablillahi yana da imani da kuma imani, a imani da yake bai yarda da la ilaha illallah da kyau, kuma ya daɗe ta shi ne kada a saba wata ka'ida da Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya samu dace. A za mu takaita ne insha Allah, da Allah ya ba mu dama muka zo sai mu ci gaba. A bayan mun riga mun ta magana kan Annabi Isa, shi sa ko ba kuma mai tsawo ma mun riga mun magana kan cewa ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. Mun riga mun yi wannan, mun kawo ayoyi, mun yi bayani a baya. Saboda haka mutum ya karatun bayan zai ga wannan. To ko cewa da ake yi yau ne ranar mutuwar sa, ko kuma an kashe gidan da aka ce kaza kaza, duk mun riga mun gama bayani cewa Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya cece shi ko kuma ya tsira da shi, ya ɗauke shi, ya yi sama da shi, kuma daga baya zai dawo da shi a duniya don ya zo ya daɗa tabbatar da shaidar cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma shi ma yana bin tafarki irin na Annabi Muhammad. Sannan kuma zai rasu a yi masa sallah a binne shi a nan duniya wanda a tashi duniya. To a nan za mu takaita shi. Muna fata Allah madaukakin sarki ya rufa mana asiri, ya yi mana damuwoyi, ya biya mana bukatu na alkhairai. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya cika su da rahama, musamman Allah ya sa albarka a ciki. Shugabanni Allah musu jagoranci, da wanda suke kai sauka lafiya, wanda kuma aka zaɓa Allah ya musu jagoranci, ya sa tsammanin da ake musu mai kyau ya zama ya bayyana, sannan kuma ya kare su daga bin shaiɗan ko kuma kurakurai, ya haɗa su da mataimaka na gari wanda za su taimaka musu da shawarwari na gari. Bukatocin Allah ya biya mana, damuwoyin Allah ya yi mana.
Ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Barna da ake yi a ƙasa ta ɓangare iri daban-daban, na ta'adi iri daban-daban, Allah ya yaye mana shi baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على